كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد نبي بالإسلام دين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wanda ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce na yi niyyar yin azumi sai ban farka da wuri ba har sai da aka fara kabbarar kiran sallah alfijir sannan na farka. Na fara sahur, ana gama kiran sallah ni kuma na gama sahur ɗin. To Allah ya ƙara malam lafiya, shin azumi na yayi? Kiran sallah asuba guda biyu ne, wanne daga ciki kake nufi? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Bilal yana kiran sallah, kulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum fa innahu rajulun a'ama la yunadi hatta yuqala asbahta asbahta. Ya zama kiran sallah biyu, ɗaya mai halatta cin abinci, na biyu mai haramta cin abinci. Kiran sallah farko in ka ji shi ya halasta ka ci abinci, kuma ya haramta kai sallah asuba don lokacin ta bai ba. Kiran sallah na biyu kuma in ka ji ya halasta kai sallah asuba, kuma ya haramta ka ci abinci don alfajir ya keto. To idan ka ce kiran sallan farko ka ji, kaga sai mu ce kulu wa sharabu. Zana da Bilal fa kulu wa sharabu. In Bilal ya kira sallah ku ci ku sha. Hatta yunadi ibn Ummi Maktum, har sai kun ji kiran sallar na biyu. Shi mai kiran sallah na biyu ai ba zai kiran sallah ba sai ma alfijir ya keto. To tunda alfijir ya keto ake kiran sallan, kuma ya zaka ci abinci? Kiran sallah na farko ana yin sa ne kafin alfijir ya keto, na biyu kuma ba a yin sa sai alfijir ya keto. Kuma azumi yakan fara ne daga yaushe? Daga ketowa alfijir, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr. To kaga lokacin cin abinci ya kare kenan an kira sallah na biyu. Bayan da zaka ka tashi ka ji ana kiran sallah na biyu, ba wai ƙara kiran sallar limamin ne da wasu ɗauka kiran sallar shi ne za ka yi amfani da shi, da kan ana tsaka kiran sallar za ka iya ci. No, shi ba a kiran sallar sai lokaci ya yi. To tunda ba a kiran sallah sai alfijir ya keto, kaga in ka ci abinci kenan ka ci abinci alfijir ya keto. Saɓanin wanda yana tsakaci aka kira sallah, kana tsakaci ne kenan ka faro cin ne daga lokacin da ya halatta. To shi da wannan shari'a ta ba mutum dama ya ƙarasa, kai ya aje kwanansa ya ƙarasa. Amma kuma ana kiran sallan ka fara cin, kaga ka fara ci a lokacin da ya haramta a ci. Akwai boda halaccin, akwai boda haramcin. To kan bodar ne aka halatta maka, amma an tsallaka nan to magana ta ƙare, dole ka daina ci, dole ka fara ci. Amma in kana lokacin halaccin kafin ka gama ci sai lokacin haramcin yake shigowa, sai aka ce to ƙarasa. Wannan wani sauƙi ne aka yi maka, tausasawa ce daga shari'a. Amma ba ka fara yin cin a lokacin da ya haramta a ci ba a karmakalla. Da haka kenan in muka yi amfani da wannan daman na cewa lokutan uku ne, lokacin da ya haramta a ci, da lokacin da ya halatta a ci, da kuma boda tsakiyar wajen cin da shan. To kaga kenan wanda ya haka ba shi da azumi, saboda ya ci abinci alfijir ya keto, ko na farilla ne ko na nafila. Sai me?
Assalamu alaikum. Ala akwai wata da take tambaya ko ya matan magabata suke kishi.
Ta wannan ai lacca ce. Wayya matan magabata suke kishi, ba irin wanda ba su yi ba a karama kalla. Na yi lacca akan kishi a jami'ar Alkalam a Katsina. Ka shiga cikin YouTube ɗinmu na AI Daurawa ko Malam Aminu Daurawa a cikin YouTube, muna da gidan talabishin guda biyu a YouTube. In kai sacin wannan lacca za ka tarar da ita. Na yin bayani akan kishi, cewa kishi iri uku ne. Akwai kishi mai tsanani, wata saboda tsananin kishinta in ka ce za ka yi mata kishiya to uku ɗayan huɗu ne zai faru, ko ita ta tafi lahira, ko kai ka tafi lahira, ko amarya ta tafi lahira, ko ai uwar watsi auren ya mutu.
Tana da zafin kishi, ba ta karɓe. In ka san ka auro irin wannan mata, kawai ka haƙura ka tafi a haka kawai. Allah ya jarabce ka, eh, ta ishe ka. Ko ka bari ranar da Allah ya sa ta rasu. Allah da rigima za a yi ta yi. Za ku wanda ya aure sai ta tashi ta tafi, yana da gida biyu ne, sai ta tashi tafi wancan gidan. Duk ranar da aka ce yana can gidan, ta tashi da je gidan. Ai ta rigima, sai kwanakin sun kare sai ta dawo kuma gidanta. To wasu halitta su ce haka, ya yi yawa kishi. Wata kuma nata matsakaici ne, za a ɗan yi rigima amma kuma za a shirya. Wata kuma ma ita za ta ba ruwanta ma, ita samu mama. Me za ka yi aure? Ta ce bari in samo ma. Me matsala a ciki? Kowa ba da rabansa ba. Amma kana so inda ka ga ma ni akwai ƙawaye na ma a ciki, sai ka aure ɗaya. Ba abin da ya dame ta. Ka akwai su. Da aka wacce mutum yake da ita a ciki shine amsa. Mai tsananin ina siffanta kishi da gishiri a cikin abinci. In yayi yawa, in yayi kaɗan. To kaga me ake buƙata? A saita saita. To haka kishi yake, kamar gishiri ne a cikin abinci. Zaka ji an ce lami babu kenan, ko yayi, in yayi lami ba daɗi, in yayi yawa ba daɗi. To haka sai an samu ƙwararriyar magirkiya wacce za ta iya saita miyar da gishirin ko da magin ko da abin nan. To wannan shi ake buƙata. Ba za a iya sanin ya magabata suka yi nasu kishin ba, tunda su ma akwai irin nasu. Sai dai a ce nasu mafi yawa sai dai a yi ta rigima, amma ba za su yi irin wanda ake na ɗauko wuƙa ko sa guba ko fasa kwalba a ka ko caka kaza. Wannan ai an koya ne daga mugayen fina-finan da suke shigo mana Najeriya. Na sha ba da shawara da ce me yasa ba za a yi banin ɗin duk wani fim mai ɗauke da kashe-kashe ba ya daina shigowa ƙasar nan, ko a daina ganin sa a YouTube. Musamman kun ga da akwai fina-finan Dracula da zombie da irin su vampire da wanne ne ɗin? Vampire sai wanne ne? Irin waɗannan fina-finan na mayu na cin nama da shan jini ko su ne, da kuma irin na yaƙi waɗanda za ka ga kawai harbi ake ta yi fa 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 fa, ai ta zubar da jini, da irin na faɗan China ɗin nan, da irin na Indiyan nan, da na China da na Amurka, duk irin fina-finai ne da kawai ta karya ƙashi, ana ta karya, ana karya wuyan mutane, ana dana bam, ana fasa ƙwaƙwalwa, ana waye. Irin waɗannan suna koya wa mutane rashin imani, yawan ganin abin. Sannan kuma babban sharri na yanzu shine game. Game ɗin da aka fito da su, su ma mafi yawa yanzu game ɗin da zaka ga ya fi shahara a duniya, game ne mai ɗauke da yaƙuƙuwa da harbe-harbe, kana tafiya ana ƙara maka harshashi. Irin wannan game ɗin yanzu su ne suka fi tsada, su suka fi yawa, su ne ake ta turawa a cikin su, ake ta siye. Ka ga yaro ya zauna kawai yana ta harbe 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 harbe, da na hatsarurruka irin na gudun mota ko na tseren jirgi ko na tseren mota, duk dai abu dai na matsala ko hatsari ko faɗuwar jirgi ko harbe harbe ko na karo ko na waye, sai ka ga yaro ya wuni yana yi. Ba irin wannan ne ba aka hira da wani yaro a America, aka ce me kake sha'awa a duniya? Ya ce in kashe mutane kawai, in ga na ɗauki bindiga na cika ta da harshashi, jama'a suna zaune kawai in saka musu wuta. Saboda me? Yace ya saba yin game ne, yana ganin yadda a game ɗin yake nasara ya harba na gaba gabansa. To wannan sai cire masa tausayi, yake so babban burinsa a bashi bindiga a cika ta da harshashi, mutane suna zaune kawai ya buɗe musu wuta. Ɗan bindiga daɗi. Yanzu wannan yaron duk ba a gyara masa tunani ba, in ya taso a haka, kun ga wannan rashin imanin da ake yi na aje a ɗauki mutum a kashe shi, a yi faɗa a sassoka wuƙa, a haura gida a yanyanka mutane, duk irinsu na dangana su ga abubuwa guda uku. Na farko, waɗannan fina-finai da waɗannan games ɗin na ta'addanci.
Na biyu, harkar talauci da rashin aikin yi. Na uku, harkar shaye-shayen kayan maye. Ukun nan kawai sun isa su ja mana bala'i. Shaye-shayen kayan maye. Saboda komai yanzu ya zama abin maye. In ka ɗauka sai wani mutum yana da koken kashi ma yanzu ana yin ana yin ana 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 shaƙar ɗoyinsa a bugu. Wasu zuwa suke cikin masai banɗaki suke zuwa su toshe hancinsu su buɗe, sai irin yatsuma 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 ɗin nan, sai wani gaya je ya haka ya toshe hancinsa ɗaya, sai ya zura ɗayan a cikin shadda, sai ya zuƙo ɗoyin. In ya zuƙo ɗoyin ya haka, sai ga idonsa ya yi ja har ya bugu. Kai kana ga sai an je an sai wani abu, wani gashi da turoso yake nasa. Abubuwan shan suna nan munana, ba za a iya faɗar su ba saboda kawai wani ma ya je gwada. Kun ga ashe musifar ta mana yawa, musifar ta mana yawa. Saboda haka waɗannan halayen wasu matan irin waɗannan abubuwan suke, ta'addanci suke. Da haka mutum zai aure, kuma abin da ke jawo maza suke faɗawa tarko, idan kuna zaune da matarka kuna jin daɗin zama, sai wani irin wai burge wannan sai ce ai ai ina ai ba zan miki kishiya ba. Allah mai gida. Zara na wata bugon waya ta ce wa mijinta ya mata alƙawarin ba zai kishiya ba, kuma yanzu zai yi. Na ce to kin yarda da alƙawarin namiji gaskiya ne? Ai tun farko ƙarya ya miki dama, daɗin zama ne kawai yasa ya ce miki ba zai ba, amma kuma ai duk wanda ma ya gaya miki haka ce a kakka yaudare ni, kawai dai Allah kawo ta gari in za ka yi. Amma kakki yadda wani ya ce miki wai ai daga ke an kulle ƙofa, daga ke ba ƙari. Allah mai gida, Allah ka amma ka burge ni. Ya burge ki a ina? Kuɗi da bayi da shi, bari ki ga ya samu. Ba wani burge ki ne, bari ya samu kuɗi ki ga abin mamaki. So kake yadda da wannan alƙawarin, kawai ki addu'a in zai adalci Allah ya bashi iko yayi, in ba zai ba kuma Allah ya tsaye da ke ke kaɗai. Amma alƙawarin maza ba na cikawa ba ne, in ma ya miki ba zai cika ba. To kaga wannan yana cin abin da to in kaɗai alƙawarin ba za ka yi ba ɗin ta saki jiki. Sannan na biyu, daɗewa ba a yi ba. Idan ka daɗe ba kai ba, kai shekaru da yawa ba kai ba, to ta riga ta kwantar da hankalinta, ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali cewa ba za a yi ba. Wataƙila ma 'ya'yanta sun zama manya, ta samu sojojin yaƙi a karamakan. To da ka ɗauko wata, to shi kenan sai ta haɗu da bataliyarta da rundunarta, taimaka yaƙin Badar. To kaga wannan shi ma yana cikin abin da yake kawa. Sannan na uku, mace ta san cewa mutum azzalimi ne, ya kasa riƙe mace ɗayan ma, ba ci, ba sha, ba sutura, ba haƙƙin aure, kuma ta ji an ce zai ƙara aure. To wannan shi ma na cikin abin da yake fusata mace. Ta ga, to kai da baka sauke nauyin ma ta farko ba, ina kai ina magana wani ƙari. Kana gidan haya ɗaki ɗaya, ka kasa biya ma waccan shekara ma sai da aka rage maka wata 6 ka iya biyan na wata 6, kuma dan rigima kawai sai ka ce za ka ƙara aure. Bayan ƙarin aure ƙarin nauyi ne, ƙarin aure ƙarin nauyi ne na ciyarwa da shayarwa da tufatawa da kayan kwalliya da tsafta da sauransu. To za ka ƙaro wa kanka nauyi baka sauke na farko ba? Ai ba kowa ne ya kamata ya ƙara aure ba. Yadda hukuncin aure ya kasu biyar, haka hukuncin ƙari ma ya kasu biyar. Ba malamai sun ce wani haramun ne ya aure ba, to wani haramun ne ya ƙara. Ba sun ce wani wajibi ne ya aure ba, to wani wajibi kuma ya ƙara. Ba sun ce mustahabbi ne wani ya aure ba, to mustahabbi ne wani ya ƙara. Ba sun ce makaruhi ne wani ya aure ba, to makaruhi ne wani ya ƙara. Ba sun ce halal ne wani ya aure ba, to halal ne wani ya ƙara. Kowa sai duba ya ga a ina ya faɗo a kashi biyar ɗin nan. Kana da ƙarfin sha'awa, kana da ƙarfin tattalin arziki, za ka iya yin adalci, kana da wadata, wa zai hana ka ƙarin aure kuma kana sha'awar ƙara? Amma kai kanka matar farko bata ci ta ƙoshi ba, bata sha ta ƙoshi ba, bata samu tufafi ba, baka iya biyan kuɗin haya ba, baka iya ɗaukar nauyin yara su je makaranta ba, kuma za ka ƙaro wata mata su shayarin a 1,000 da kake ba wannan yaran da ka kasa biya musu kuɗin makaranta, an koro su daga islamiyya, an koro su daga ta boko, ba uniform, ba littafi, ba abinci, wasu ma bara suke yi.
Ɗakinka guda ɗaya ma wasu yaran ma a soro suke kwana, wani ma gidan makota suke zuwa su kwana, wasu ma akan titi suke kwana, kuma ka ce wai za ka yi shahada ka ƙara aure, in jiwa. Haka wannan kamata ya hana shi ƙarin aure, don na zalunci ne. Amma akwai wani kuma ga yana da ɗirkeken gida, yana da wadata, yana da hali, yana da iko, zai ma iya gida wani gidan, yana da arziki, yana da wadata, kuma yana da sha'awa, in bai auren nan ba zai iya zuwa ya lalata. To kuma ya za a hana shi tunda ya cika sharaɗin ƙarawa? Idan wanda bai cika sharaɗin ƙarawa ba an hana shi, wanda ya cika sharaɗin ƙarawa fa sai a ba shi dama yi. Wannan shine abin da ke jawo waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa ko huɗu, suna cin abin da ke fusata mata. Wani ma kai bai da lafiya, ita mata ta san bai da lafiya, ita ma haƙuri take yi, sai wata 5, 6, shekara ma bai kula ta ba, kuma ta ji an ce zai ƙara aure. Kaga dole ne ta yi ɗamara a yaƙi, sai inda ƙarfin ta yaƙa, yaƙin ba sasa za a yi. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.